Jaruma Nobel TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Kwai cikin ƙaya, babi na 45. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tafiyar da bata fi mintuna 30 ba, muka iso inda ya bani mamaki. Ban dai ce ma Oga Jabir komai ba har aka buɗe mana gate muka shiga. A daidai sashin da muka yi sallah ranar rasuwar Uncle Usman ya fakin, ya kashe motar yana faɗin mu je ko. Ban ce komai ba, na buɗe murfin na fita kamar yadda shi ma yayi. Ina gaba ina biye da shi har zuwa ƙofar falon. Sai kalle kalle nake ina ƙara jinjina girman wannan gida. Ko ba faɗa ba ka san an narkar da dukiya wajen gina shi. Oga Jabir ne yayi nokin, babu jimawa aka zo aka buɗe ƙofar. Cikin murmushi Nabila ta buɗe ƙofar ta ce, "Yayi Jabir, sannu da zuwa yau wa Nabila." Ya amsa yana mata murmushi shi ma. Sai da ya shige sannan ta ganin cike da mamaki ta waro idanu alamar gani na a bazata da tai. Kafin ta daka tsalle ta ɗane ni tana dariya. La ƙawata, dama rai kan gare. Murmushi ne ina mai jinjina wutar Nabila a raina. Cikin surutun ta ce, "Dama kin san yayi Jabir?" Amsa na bata da cewar i, wajen aikin mu ɗaya. Za ta sake jeho min wata tambayar Jabir ya katse ta. To a kuma bakin magana, kai maɗakin da yake. Inda ta yi da fuska ne ya saka ni yin murmushi, ita a dole ta ji haushin an ce mata akku. Hannuna ta kama tana tuttura baki gaba, ta yi gaba ta yi mana jagora har sama. Ban san menene ya kawo mu balle tunanin wajen wa muka zo. Ni dai kawai ina bin umarni ne, tabɗi na faɗa a raina saboda ganin yadda falon saman ya haɗa matuƙa shi ma sai sassanyen ƙamshi ke tashi. Muryar kamalar mace ta amsa mana sallamar da muka yi tare da faɗin, "Jabiru, sannan ku shigo mana." Oga Jabir ya amsa, "Yauwa Umma, ashe ke ma kina nan?" Ta ce, "Eh, mu ma bamu jima da zuwa ba, na zo na sake ma Hajiya Zainab gaisuwa ne. Sai kin bake ce min basu fita ofis ba, yana ta jiran Jawad ya fito bai fito ba. Shine fa na shigo na iske sa kwanciyar cikin zazzaɓi." Ya salam, wallahi mu ma a ofis tun ɗazu muke zuba idon ganin sa amma shiru. Mun kira sa bai ɗauka ba, haka magin ba. To mu tunanin mu kuma wani wajen suka je tunda mun ga jiya lafiya lau ya bar ofis ɗin. Sai daga baya ne Gimba ya kira ya sanar mana ai bai da lafiya. Ko sallar Juma'a ma da kyar in zai iya fita. Shine fa na ce bara mu sako masallaci na zo na ga jikin nasa tunda sahabi sun fita wani aiki. Sosai gabana ya faɗi da jin sunan boss a zancen su har da ƙarin furucin rashin lafiya. Ban ji amsar da ta ba mu Jabir ba saboda tunanin da na tafi. Hannuna da aka riko ne ya katse man tunani. Na kalli Umma da ta riko min ne ƙasa da kai ina faɗin, "Ina yi ne?" Umma ta ce, "La ke ce antina? Ai ni ban ma gane ki ba. Da farko wallahi na ma zata maman Arif ce matar Jabir." A Umma, ni ce, na bata amsa kaina a ƙasa. Kafin ta samu damar yi min tambaya Jabir ya bata amsa da cewar, "A Umma, ba fanna bace, mam ɗin mu ce. Da alama ma kin santa kenan." Umma ta yi murmushi tana zaunar da ni a kujerar kusa da ita. Ta ce, "Na santa Jabiru, ƙaurin Nabila ce. Ai ina ka samo mana ita ne haka? Ko dai ta biyu ce yanzu kam?" Karamar dariya Jabir yayi yana girgiza kansa. Wai Umma, ta biyu kuma a wannan yanayin? Ɗayar maya aka ƙare, sai dai idan zaki nemar wa ɗanki ne, shine goro, wajen aikin mu ɗaya da mam ɗinmu. Ya ƙara maganar irinsa a kaina. Dariya ta yi tana sake riƙo hannuna cikin sigar tambaya ta ce, "Ɗiyata, kina son ɗana?" Kasa ce mata komai ne ƙasa da na ƙara yi da kaina a raina ina faɗin ni ina da yaya Kasim ɗina. Jin ban ce komai ba ta mai da kallonta ga Jabir. Cike da mamaki ta ce, "Wai ma tsaya Jabiru, kana nufin ita ma irin aikin naku take yi?" Sosai ma kuwa Umma, ya ba ta amsa cike da karsashi. Haɓa ta riƙe tana sake damƙe hannuna. "O ni ɗiyata, ke kuma abin da ya burge ki kenan. To Nabila, kin ji fa jarumar mata, ba irin ki matsoraciya ba." Nabila da mamaki ya kashe ta tace, "Wai dan Allah da gaske?" Hararar da Jabir ya ce, "Da gaske mana." Nabila ta ce, "Tab, wallahi bari ya je ya warke, ni ma ir sanda zan zama." Dariya Umma da Jabir suka yi mata, ni dai na murmusa ina kallon ta da faɗin, "Ɗakin burge kawai. Kin ga ƙawata ta dawo kusa da ni." Da sauri ta tafe da faɗin, "Karki damu ƙawa. Ina nan tafe kam." Nabila yar sanda, ashe zan ragargaje kattai. Jabir ya ce, "Ko kuma ke su da gargaje ki ba?" Bata fuska ta yi da tura baki, "A wallahi ya Jabir, kar kai min baki tun yanzu." Kafin ya bata amsa Umma ta ce, "Ka ga Jabiru, ku bar wannan, ba gajiya za ta yi ba, ku shiga yana ciki, amma ban sani ba ko idan sa biyu dan dakta ya saka masa ruwa tun ɗazu." Miƙiya muka yi muna faɗan Allah ya bashi lafiya. Oga Jabir na gaba ina biye da shi har cikin ɗakin nasa.
Da ya gama haɗuwa babu wani datti balle tarkace. Na yi zaton za mu samu matarsa a ciki. Amma sai na ga shi kaɗai ne kwance saman gado lulluɓe da farin bargo, hannunsa ɗaya liƙe da ruwan da aka saka masa. Ya ɗaura ɗayan saman cikinsa, fuskarsa ta yi wani irin fayo alamar ya ɗan rame. Yau ce rana ta farko da na iya masa kallon kai tsaye kuma na tsawon mintuna. Kyakkyawa ne, komai nasa daidai da fuskarsa. Mamsi, zauna mana, Oga Jabir ya faɗa cikin katse min tunani. Kaina na jinjina ina zama saman stool ɗin da ya ajiye min kusa da gadon kaɗan. Shi kuma yana zaune a bakin gadon kusa da shi. Hannu ya kai saman kansa yana son jin yanayin jikin nasa. Ni dai ɗauke kaina ne na maida wajen kallon ƙaramin hoton da ke durowan gefen gadon. Da gani tsohon hoto ne. Kyawawan mata da miji da suke a ganiyar shekarun ƙuruciya sun yi kyau sosai da dacewa da juna. Ga hoton ya ɗauku duk da ba na wannan zamanin ba ne. Jawad ya buɗe ido a hankali saboda hannu da Jabir ya ɗora masa a goshi akan Bilkisu da ke saitin sai ya sauke su. Ya ɗan lumshe ya sake buɗewa akan nata, sun ɗan kumburo sannan sun sake girma daga ciki. Sun yi ja kaɗan alamar dai baya jin daɗi. Jabir ya kalla kafin ya sake mai da idonsa kan Bilkisu, ya kuma janyewa ya bi inda ya ga idon tana kallo shi ma. Hankalinta na kan kallon hoton mamansa da abbansa da ya ijiye a bedside drawer. Shi ma Jabir kallon wajen yayi, amma a mamakinsa sai ya ga Jawad ya kai hannu ya juya hoton. Murmushi Jabir yayi yana girgiza kansa. Hankali na an dawo ganin an juya hoton. Na yi sauran biyan hannun da ya juya min da kallo har zuwa fuskar mamallakin hannu. Idanuwansa a kaina suke, idan haka na janye nawa ina ɗan yamutsa fuska. A raina na ce, bai da lafiya ma ba zai bar shegen kallon mutane ba. Jabir da ke bin su da kallo shi dai yar dariya kuyi kafin ya ce, a ka ce ma ka warke, mu tashi mu je kawai. Harara Jawad ya zuba masa sai kuma ya mika masa hannunsa da aka saka ruwan. Yi masa alama da ido akan ya cire masa. Kallon ledar ruwan Jabir ya ce, ya za a cire bai kare ba? Saura kaɗan ai kaɗan sake haƙuri. Jawad da sai yanzu ne zai yi magana ya yamutsa fuska da motsa labbansa a hankali saboda rashin jin ƙarfin jiki. To sannan likita, ka gani cire mun, dama Umma ce ta takura aka saka. Kafin Oga Jabir ya ce wani abu na katse su da cewar ina yini, ya jiki? Ban yarda na kalle sa ba, hakan ya sa ban san a yanda ya amsa min ba. Kallon ta Jawad ya janye idanuwansa akan labbansa ya ce alhamdulillah. Sallamar Umma ya sa duk muka kalli ƙofa, ta ce a'a, ya aka cire ruwan bai kare ba? Jabir ya ce wallahi Umma ke ma kya faɗa cewa ya a cire wai. Umma ta ce ka ci gidanku Jawad, saurin me kake? To duk abin ka dai ba za ka fita aiki ba yau, don a gidan nan ma zan yi ne. Dan kar na tafi ka saci jiki ka ce za ka tafi ma agogo sarkin aiki. Fuska ya bata ya ce kai Umma, ni na gaji da kwanciyar nan kuma fa na ji sauƙi. Haka muke so dama ai ka samu sauƙin, amma babu inda za ka je, bara ba na haɗa maka ruwa kai wanka ka ji daɗin jikinka. Inda ya tuskula fuska ni sai ma ya ban dariya. A raina an ce duk girman ɗa a gaban uwa shi yaro ne. Har Umma ta nufi haɗa masa ruwan sai na kamar bai dace ba ina zaune na barta da aiki. Miƙiya ne ina faɗin Umma ki bar shi bara na haɗa, ina ne bayan. Murmushi Umma ta yi tana kallon Bilkisu da yaba hankalinta ta ce to diyata kuma yayata na gode kin ji gashi nan shiga. Kaina jinjina mata na nufi inda ta nuna mani. Jabir da ya ji daɗin abin da Bilkisun ta yi murmushi yana kallon je. Je wallahi yarinyar nan tana da hankali banza Jawad ta yi mishi. Tamkar bai ji ba. Jabir ya ce na san fa ka ji me nace malam, ka cika ni da surutu, zaka fita a ɗakin nan fa. Dariya Jabir ya kwashe da ita dan shi kam dai ran sana bashi abubuwa da dama. Idanun Jawad da ke hararar Jabir tamkar za su faɗo ya nuna masa hanyar fita. Jabir ya ce Allah babu inda zan dama ka samu muka zo duba ka, bara na kira su Hafiz na ce kar ma su zo ka warke. Ko da na shiga toilet ɗin sai da na tsaya na gama ƙare masa kallo. Kawai na iya faɗa duk da babu wani datti sai na ga dacewar fara wankewa kafin na haɗa ruwa. Cikin mintuna kalilan na gama tsaftace bayan kafin na haɗa masa ruwa mai zafi sosai. A gani na idan ya zo bai masa daidai ba sai ya sirka. Lokacin da na fito iske ta ne zaune a bakin gadon, kayan barci ne jikinta farare, wandon dogo har ƙasa. Hakan yasa ban ji na takura ba, maganar aiki suke yi yanzu kam. Sai dai shi yana dafa da kansa alamar yana masa ciwo ko ya masa nauyi. Na ce an haɗa ruwa. Jabir ne kawai ya ce min sannu da aiki. Shi ko bai ma kalle ni ba ya miƙe ya nufi bayan yana tafiya a hankali. Bayan shigewar sa Oga Jabir ya miƙe yana faɗin bara na siyo masa abu na dawo ki dan gyara masa ɗakin. Kaina kai na ɗaga masa duk da ban so hakan ba sai mita nake a raina akan to ina matarsa da ita ba za ta zo ta gyara ba. Ni Ko fa haɗa ruwan wankan nan don na ga Umma ce za ta yi a matsayinta na babba, kuma bai kamata na bar ta bayan ina zaune a wajen. Haka ne ta mita ina aiki, na gyara gadon tsaf tare da jera filolin a wani style mai kyau. Ni dai kawai na yi ne saboda ina son gyaran gado dama can, balle irin wannan da ya ji kayan shimfiɗa na alfarma ga filas da yawa. Ina cikin gyaran gadon ne Nabila ta shigo da kayan shara ta ce, "La ƙawata, daga zuwa dubiya sai a saka ki aiki. Umma ta ce ki je ki huta, bara na gyara." Murmushi na mutane cewa ki bar sa kawai, ɗakin ma ya babu datti. Ƙasa ta yi da murya tana kallon toilet ta ce, "Yayan mu ba a yi masa abin arziki ai. Kaɗan daga aikin sai ya fito ya saka ki wani aikin kuma." Ta bani dariya yanda take yi tana kallon bayan. Na ce, "Dama ya fito ya ji ki." Kafin na rufe baki ta fice a ɗakin da gudu tana faɗin, "Sai kin fito, dama girki nake masa." Kaina na girgiza kai na ci gaba da aiki ina jinjina wautarta. Ga ta dai za mu yi sa'anni, amma na kula da Bila auta ce ko dan shiriritarta. Har na gama gyara komai tsaf bai fito ba. Na kammala mopping tsaf kafin na ɗauka turaren ɗaki da na gani saman yar durowar farkon shigowa ɗakin kala-kala. Ɗauka ne na hau fesawa jikin labuloli da saman gado. Dama ɗakin gaba ɗaya. A bazata na ji an buɗe ƙofar bayan. Hakan ne ya saka ni kallon wajen babu shiri. Ai kallo ɗaya na yi masa na juya da sauri na nufi ƙofar fita ɗakin. Gwangwanin freshener ɗin na ijiye, na ɗauki bokitin da na mopping ne waje abuna. Jawad da yana tsaye a ƙofar bayan yana bin ta da kallo har ta fice. Shi ma bai yi zaton samun kowa a ɗakin ba, shi yasa ya fito kansa tsaye. Duk da ma dai sanye yake da rigar wanka a jikinsa ba ta wani ba. Cikin rashin jin ƙarfin jiki ya tako zuwa cikin ɗakin. Har yanzu mararsa a kulle take, duk da dai ba kamar jiya da daddare ba da kuma safiyar yau. Dan ma kin faɗa ma dakta ɗin ainihin abin da ke damun sai. Cewa ya kawai zazzaɓi ne ke damunsa, shi kaɗai ya san yadda yake jin haushin Shahuda da kuma matakin da zai ɗauka a kanta. Idanuwansa suka sauka akan gadon da yadda aka yi mafilolin. Kasa ɗauke idanuwansa ya har na tsawon mintuna kusan 2 sosai gadon ya masa kyau, sai ya ga tamkar ba gadonsa ba. Tunda na fito Umma ke ta faman jera min, sannan ni dai murmushi kawai nake na gyara falon saman ma duk da babu datti. Falon ƙasa dai Nabila na iske ta gyara har ma tana mopping. Kiran da Umma ta yi min daga kicin na amsa, ta mika min ƙaramin tire da ta ɗaura kofin ti akai yana ta tururi. "Yau waɗiyata, don Allah miƙa ma yayanku wannan ya fara sha kafin wannan uwar shiriritar ta kammala girkin. Daga nan sai ki ji ko yana buƙatar wani abun kuma." To kawai na iya ce mata na amsa na fito. Ko da na fito sai na roƙi Nabila ta zo ta raka ni. Ta tai Allah na je ni kaɗai, dan in har muka je mu biyu ca zai an masa gayya. Ba dan na so ba na nufi saman ni kaɗai, addu'a nake a raina. Oga Jabir ya zo mu wuce. Sai da nayi knocking ya bani izinin shiga sannan na shiga da sallama. Kaina a ƙasa, ban yarda na kalli ko ina ba sai gabana. Sai da na je dab da shi ne sannan na kalle sa sau ɗaya na ɗauke idona har ya saka kaya. Baƙin wando da yellow ɗin riga polo, yana zaune ne a bakin gado da waya a hannunsa, hannunsa ɗaya dafe da kansa yanzu ma. Ni dai na ijiye tiran a gabansa ina faɗin, "Gashi in ji Umma ta ce kana son wani abu ne." Ban ji ya tanka ba. Ban kuma damu da ya ce ɗin ba, dama na miƙe zan fita. "Zo nan," ya faɗa a hankali. Dawowa ne ina jan numfashi na da ƙyar, dan duk a takure nake, dan ma zuwa yanzu kamar na ɗan fara sabawa da kasancewar mu tare. Zuciyata ta sassauta min wajen bugun da take yi idan har muna tare. Na ce, "Gani." Shiru yayi min kamar ba shi ne ya kira na ba. Sai da ya ja wasu sakanni kafin ya nuna min dogon table ɗin da ke a gaban gadon ta gaba. "Ɗauka wancan keys ɗin ki je Gimba ya kai ki station, zaki ɗauko min abu a office." Duk yanda na so daurewa sai daga bana ya faɗi. Ta yaya zan je na buɗe ofis ɗinsa ne kam a matsayin wa? Na shiga uku, mutumin nan na son jefa ni a matsala shi dai na lura. "Mima," ya faɗa a ɗan tsawace ganin duk da bayanin da yake mata hankalinta baya tare da shi. Firgigit na kawo numfashi tare da kallonsa inda ya dankura min harara ya saka ni saurin dukar da kaina. "Ina miki magana kina wani banzan tunani." "Sorry sir," na faɗa da sanyin murya don har ga Allah ban ji me ya faɗa ba. Ƙaramin tsaki ya ja ya miƙo min waya ba tare da ya ce min komai ba. Amsa ne ina jiran ƙarin bayani. Amma sai ya share ni ya ma ɗauki tea ɗinsa ya fara sha. "Tashi min akai kafin na canza miki kalar fuskar ki." Fuska na kumbura na juya na fita ina kunkuni a raina. Jawad da ke binta da harara ya ƙaramin tsaki da faɗin, "Miskilar banza kawai. Ba na son zuwa ne kaɗai." Hakan ya sa ni cewa wa Nabila ta zo mu je ya aike mu. Da yake bata san gaskiyar zancen ba sai ta bi ni muka bar Umma na haɗa masa abinci. A jikin mota muka iske Gimba da alamar ya san da tafiyar zai buɗe mana mota an ce ya bar sa kawai. Murmushi ya shiga mazaunin direba yana tambayar mu ya jikin bas ɗin, da sauƙi muka faɗa. Kusan a tare sannan muka gaida shi. Tunda muka tafi Nabila ke zuba Mana surutu, Gimba na ta biye mata, ni dai murmushi ne nawa idan sun yi wani abin dariyar, har mamaki nake inda Nabila ba ta gajiya da zance sai ka ce wata aku. Ni dai har Gimba ya bakin addu'a nake Allah ya sa kar na haɗu da Yaya Kasim. Gefe kuma ga maganar shiga ofis ɗinsa. Ban san yadda za a fassara ni ba, sauƙin ma na taho da Nabila ne. Tunanin zuwa ofis ɗin Oga Aliyu ko Hafiz ne sai su kai mu ofis ɗin, a gani na hakan sai yafi. Jan Nabila ne zuwa ofis ɗin nasu. Sai dai mun yi rashin sa'a, duk a rufe, alamar ba masa station ɗin baki ɗaya kenan. So mai saurare, bari mu dakata anan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.